Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 32. Daidai lokacin suka ci karo da Aimana da ke ƙoƙarin shiga. Cikin firgici da tsoro Ammatu ta ce, "Aimana, me ya kawo ki gidan nan cikin wannan yanayin? Na shiga uku." Ta dafa ƙirji da damuwa. Malam Lawal da ke ta aikinsa karaf sai a kunnensa. Tunda ta ambaci sunan Aimana ya tsaya da abin da yake yi, ya yi cak kamar an kamar da shi. Sauran maganganun da Ammatu ta yi ne suka dawo da shi hayyacinsa. Sai ya sungumi shebur ɗin da ke ajiye a gefe ya cikin gidan a fusace. Gaba ɗaya waɗanda ke taya shi aikin suka bi shi da kallo da mamakin ganin yadda ya fusata lokaci guda ya nufi cikin gidan. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi ƙoƙarin yin magana da cewar, "Malam Lawal, lafiya?" Bai waiga ba balle ya ba shi amsar tambayar da ya yi masa. Daga cikin gida Ammatu tana cikin tashin hankali da damuwa ta ci gaba da magana. "Wallahi ki juya ki bar gidan nan tun mahaifinki bai shigo ba. Uban waye ya ce ki zo?" Cikin hawaye ta ce, "Inna, yanzu shi kenan ban isa na zo inda kuke ba? Ku haɗu da irin wannan masifar." Maganar tata ta tsaya cak sakamakon ihun da Ammatu ta zabga, gaba ɗaya suka waiga inda take kallo. Malam Lawal ne ya shigo a fusace ya riƙe da shebur ya yi kan Aimana gadan-gadan. Fargaba da tsoro ya shiga Aimana, ta yi gefe da gudu tana ihu, domin ya kai mata duka da shi. Ammatu ta shiga gabansa tana roƙo da magiya. "Don Allah ka yi haƙuri, kada ka yi kisan kai a gidan nan Malam, don Allah. Matsa kada na maka miki ke ma, uban wa ya kawo ta gidana? Ashe ban gaya mata ba kada ta ƙara zuwa inda muke ba?" Aimana tana bayan uwarta sai haki take yi da matsa idanuwa. Samira ma gefe ta ja da fargaba, jikinta sai tsuma yake yi. "Ki matsa na ce," ya daka mata tsawa gami da hankaɗe ta gefe ya kan Aimana, wacce ta kwasa da gudu ta cikin ɗakin mahaifiyarta tana ihu da kururuwa. Ammatu da ta faɗi jaɓar a ƙasa ta yunƙura da sauri ta tashi gami da fasa ihu. "Ye kuwa jama'a, ku shigo, malam zai yi kisa, zai kashe ɗiyarsa, ku shigo mutane." Kankace meye wannan mutane sun shigo cikin gidan a guje, cikin hanzari, domin suna jiyo hayaniyar da ake yi a cikin gidan. Aimana kuwa tuni ta shige ɗaki ta banko ƙofa da sakata. Amma Malam Lawal sai dukan ƙofar yake yi da abin hannunsa, yana son ɓalla ta da ƙarfinsa, yana zabga faɗa kamar zai ci babu. Mutane suka shigo da sauri da mamaki. Malam Zangina ne ya riƙo shi da mamaki mai tsanani yana faɗin, "Lafiya, mai ya faru Malam Lawal, mai ya faru? Ka bar ni kawai na ɓalla ƙofar nan, wallahi sai na karya yarinyar nan hankalina zai kwanta. Na gaya mata kar ta ƙara zuwa gidana ko inda nake. Amma don iskanci ta dawo mini, mai ya kawo ta? Ko ta zo ta nuna mini irin yadda ta ƙara samun matsayi a iskancin da take yi." Malam Habu ya ce, "Subhanallahi, mai ya faru ne haka malam? Wai da wa kake yin wannan faɗan ne?" Ammatu da ke gefe tana zub da hawayen baƙin ciki ta amshe da sauri. "Da ɗiyarsa ta cikinsa yake Aimana, don ta zo ganin halin da muke ciki yake wannan bala'in. Kar ki ƙara kiranta da ɗiyata, na cire ta daga cikin iyalina, babu ni babu ita har abada. Kuma sai na yi mata illar da ko hanyar gidana ba za ta ƙara sha'awar zuwa ba yau ɗin nan. Idan ma ke ce ke ɗaure mata gindin zuwa, gobe ba za ta ƙara ba." Aimana da ke cikin ɗakin ta haɗa uban gumi, jikinta sai rawa yake yi kamar an tsoma kaza cikin ruwan ƙanƙara. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Sai yanzu ta fara da ta sanin zuwanta gidan. Malam Zangina ne ya fara ƙoƙarin yin magana cikin rarrashi. "Malam Lawal, don Allah ka yi haƙuri, idan hankali ya ɓata hankali ake sawa a nemo shi. Kar ka bari fushi da zuciya su kwashe ka ka aikata abin da za ka dawo kana da na sanin aikata shi. Ka yi haƙuri don Allah. Hannunka bai taɓa ruɓewa ka yanke ka zubar da shi. Ba yankewa ba, ni na guntule shi ma gaba ɗaya. Ban ƙaunar ko a hanya na ƙara ganin yarinyar nan, balle a ce wai ta shigo cikin gidana. Na kuma sanar da ita hakan ta sani. Don haka dole ta fuskanci hukunci daidai da abin da ta aikata. Ba zan bar ta ta fita daga cikin wannan gidan ba tare da na yi mata illa ba wallahi." "Subhanallahi, kada ka rantse don Allah. Ka yi haƙuri Malam Lawal, ka bar ta ta tafi don Allah." Malam Tanimu ya katse shi cikin sauri. Amma tamkar ana ƙara tunzura shi sai kumfa yake yana hanƙoro, da ƙyar abokan nasa suka samu suka shawo kansa. Shi ma akan sharaɗin Aimana ba za ta ƙara zuwa gidansa ba har abada. Aimana tana cikin ɗaki idon tana zub da hawaye. Wacce irin ƙiyayya ce wannan mahaifinta ke mata a wannan duniyar? Ko da a ce kisan kai ta bai kamata ya yi mata irin wannan hukuncin ba. Da ƙyar aka janye Malam Lawal aka yi waje da shi, Ammatu ta matsa ƙofar ɗakin cikin gaggawa tana faɗin, "Sai ki fito ki wuce mai kunnen ƙashi." Aimana ta buɗe ƙofar da sanyin jiki tana kuka. Suka yi ido huɗu da Ammatu, tausayinta ya cika Ammatu. Amma ta dake domin babu abin da za ta iya yi mata na taimako. Cikin shashshekar kuka Aimana ta fara magana. "Inna, yanzu shi kenan ban isa na yi mu'amala da ku ba? Sai kuma ki kina maimaita abin da ya riga ya wuce ne Aimana."
Abin da nake so da ke yanzu, ki yi gaggawar barin gidan nan, kin ga mun samu sun janye mana malam ɗin. Aimana ta ƙara fashewa da kuka ba ta da niyyar motsawa daga inda take, tana ci gaba da faɗin abin da ke ranta. Amma ta kula ɗiyar tata ta yi nisa ba za ta ji kiranta ba, don haka ta kalli Samira cikin roƙo wacce ke kallon su da tausayawa ta ce, "Don Allah janye ta ku tafi tun malam bai dawo ba. Na kula ta yi nisa ba za ta ji kiran da zan mata ba, taimaka mini." Samira ta nufi Aimana da sauri ba ta ce mata komai ba. Hannunta kawai ta kama ta fara janta. Aimana ta bi ta amma tana ci gaba da kuka da faɗin dukkan abin da ya zo bakinta na roƙon zama a gidansu. Cikin 'yan uwanta sauran ƙannenta su ma suna kuka kamar sun rabu kenan har abada. Kalamanta na ƙarshe da ta sanya kukan Aimana ɗaukewa cak duk da ta jiyo muryar babanta daga inda aka shige da shi ɗin yana faɗin, "Na rantse da Allah duk ran da yarinyar nan ta ƙara zuwa inda nake a bakacin auren uwarta, don na kula ita ce ke ɗaure mata gindin zuwa gidan nan. Ku shaida ku ne shaidata." Gaba ɗaya abokan suka sanya salati yayin da Ammatu ta ƙara fashewa da kuka cikin gunji da kaɗa kai. Yau ce ranar da ta fara yin da ta sanin ɗaure wa ɗiyarta gindi da yin fim. Da ta san abin zai kai haka da bata sanya ta yin abin da zai janyo musu wannan masifar ba. Ita kuwa Aimana duk kukan nata ya ɗauke zuciyarta ta dake ta fice da sauri daga gidan. Don sai ta ji kamar yanzu ne za a saki mahaifiyar tata. Har suka isa gurin motar tana jiyo gunjin kukan mahaifiyarta da 'yan uwanta. 'Yan kallon abin da ke faruwa da suka cika ƙofar gidansu su ma sun ƙara tayar mata da hankali da sanya ta shigewa mota da gaggawa. Sai dai wasu daga cikin 'yan kallon ihu da murnar ganin ta suke yi. Suka fara ambatonta da sunan fim ɗin da ta fito wanda da yawa da shi mutane ke kiranta, wato Husna. Ta shige mota kawai ta zauna inda Samira ta tura ta, wato gurin mai zaman banza. Sannan Samiran ta koma gurin mai tuƙi ta fara ƙoƙarin tayar da motar. Yara na ci gaba da ihu da murnar ganinta. Samira ta tayar da motar suka fara tafiya. Aimana ta jingina kanta jikin kujera idonta yana ta zub da hawaye. Tana kallon yaran da ke bin motar su da gudu suna ihu da murnar ganinta. A cikin ranta ta fara ayyana abin da yake faruwa gare ta a baya. Haka take jin daɗi a duk sanda ta ga wata 'yar fim, sai ta ji kamar za ta shiɗe don daɗi. Sai ta ga babu wacce ta kai ta sa'a da jin daɗi a wannan duniyar. Tana zaton ba ta da sauran maƙiyi, kowa ma son ta yake yi. Tana ganin kamar har iyayenta da danginta murna suke yi don sun haife ta. Sai ta dinga jin dama ita ce wannan jarumar, dama ita ake ja a cikin mota ko kuma take tuƙawa da kanta, mutane na yi mata ihu da shewar murna. Ashe duk ba haka abin yake ba. Ba ta san shiga wannan duniyar abu ne mai haɗarin gaske ba. Da ma za ta iya komawa baya ta zare kanta ta cire komai da ya faru ta koma irin yadda babanta yake son ganinta. Dama-dama su ne abubuwan da suka cika ranta. Har Samira ta iso da su ƙofar gidan ba ta sani ba. Har mai gadi ya buɗe gate suka shigo ba ta san sun iso ba. Sai da Samira ta gama yin fakin ta dafa ta gami da faɗin, "Hajiya, mun iso gida." Sai ta yi firgigit kamar wacce aka tasa daga bacci. Ta fito daga cikin motar ta nufi gidan kai tsaye. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai cikin ɗakinta. Ta faɗa gado ta yi rubda ciki tana karewa kyakkyawan silin ɗin ɗakin kallo. Samira ta kammala kulle motar ta tadda ta a yanda take. Ta isa kusa da ita ta zauna ta zuba mata ido cikin lallashi ta fara magana. "Don Allah ƙawata ki share ki manta da komai. Kina da kuɗi da suna da za su iya sayar miki komai cikin wannan duniyar. Babu abin da kuɗi da shahara ba za su janyo ba." Aimana ta miƙe zaune da sauri cikin ɓacin rai ta ce, "Ƙarya kike yi, kuɗi ba su siyan iyaye, ba su siyan miji, sannan ba su siyan mutunci. Abin da nake zaton zan samu farin ciki da shi shine duk ya janyo mini rasa waɗannan abubuwan, Samira. A can baya ina zaton dukkan mutumin da yake cikin irin wannan duniya ta shahara ba shi da sauran fata ko kuma baƙin ciki. Ashe ba haka ba ne ba. Ashe masu kallon mu sun fi mu murna da jin daɗi. Mu ke nishaɗantar da su, amma kuma mu ne cikin baƙin ciki da ciwon zuciya. Me ya sanya har yanzu babana ba zai gane ba fim ne ɗan iska ba? Ba fim ne ke gurɓata mace da namijin ba, su ne iyaye da al'umma da suka kau da kai ga harkar. Amma wallahi na yi alƙawari sai na nuna wa babana ni ɗiyar shi ce ta halak. Ba zan kasance yadda yake zato ba. Zan yi abin da zan ba shi mamaki ko da ba zan burge shi ba." Ta miƙe a fusace. Samira ta riƙo hannunta cikin rarrashi, "Kin ga zauna, kwantar da hankalinki." Ta ciro ƙwaya daga jakarta ta miƙa mata. "Amshi sha wannan, na tabbatar za ki ji sauƙi, za ki ji sanyi a cikin ranki." Aimana ta warce hannunta, "Ba zan amsa ba. Ba zan ƙara shan ta ba.
Irina da yawa sun sha ta sanda suka shiga irin wannan halin kuma ba ta yi musu maganin komai ba, sai ma sanya su da ta yi suka kuma shiga damuwa. Ki bar ni cikin hankalina na yi tunanin abin da zai dawo mini da rayuwata yadda take, Samira. Tana kaiwa nan ta nufi banɗaki da sauri. Tana shiga ta banko ƙofa ta sakar wa kanta ruwa. Cikin gashinta ruwan ke tsagawa. Fatanta zuciyarta ta huce ta daina tafasar da take yi, kamar za ta ƙone. Fatanta ta samu sanyi a cikin ranta. Sai da ta yi kusan minti 30 ruwan shaya na dukan kanta sannan ta ɗan dawo hayyacinta. Ba ta yi sanya gurin ɗora alwala ba ta fice. Ta jima tana sallah har ta samu sanyi a cikin ranta. Tuni Samira ta fice daga gidan, babu kowa sai ita ɗaya. Ta yi shiru cikin kujera tana tunanin rayuwarta da abubuwan da ta rasa, take son dawo da su a rayuwarta. Na farko ta rasa Salim, wanda ta tabbatar ta rasa shi har abada ba zai dawo ba. Sannan ta rasa iyayenta da danginta, su ne take zaton za ta iya dawo da su. Amma ta yin abu ɗaya. Mene ne abu ɗayan? Ta tambayi kanta cikin fargaba. Babu wani ɓata lokaci zuciyarta ta ba ta amsa: aure. Aure shi ne abin da zai ƙara raba kanta da son Salim da sanya rai da shi, sannan zai dawo mata da danginta. Ta dafa ƙirji da damuwar abin da ya zo ranta. Wato son da take yi wa Salim shi ne ya sanya ba ta taɓa tunanin yin aure ba. Zahirin gaskiya ba za ta iya ƙirga samarin da suka neme ta da aure ba, ta watsa musu ƙasa cikin idonsu. Da farko tana tunanin don tana tashe ne, amma a yanzu ta gane dalili. Wato sanya rai da son Salim ne ya janyo mata haka. Ta kaɗa kai zuciyarta na yi mata amsa kuwwa da faɗin, "Aimana, idan kika zama son Salim ya hana ki yin abin da ya kamata, za ki iya yin biyu babu. Ko ba ki duba yadda Superstar da wasu ke zama ba? Tabbas aure shi ne abin da ya kamace ki a wannan lokacin." Amma kuma wa za ta aura, waye zai aure ta? Ta yi shiru cikin wani dogon tunani. Idan ba ta manta ba, Yusuf ya taɓa sanar da ita ra'ayinsa a kanta, ya ce, "Duk da babu tunanin auren abokiyar aikina a tattare da ni, amma idan ke kika bani dama zan iya jarrabawa." A wancan lokacin duniya ta sauya, domin tana ganin kamar wasa yake yi. Ta dinga yi masa dariya har ya ƙulu. Amma a yanzu ta jiyo sautin maganar ya dawo mata sabo dal. Ya dawo mata da karsashi da jin daɗi. Yusuf ne wanda zai magance matsalarta. Za ta yi aure dole, duk da babu shi a cikin shirinta. Amma dole za ta yi shi, ko domin ta nuna wa babanta abin da yake zato ba fa haka ba ne ba. Farin ciki ya kamata na samo mafita. Ta ɗauko waya ta kirawo Yusuf. Sai da ta yi ringin sau uku sannan ya ɗaga, cikin tsokana ya fara faɗin, "The Superstar, yarinya da ta gagari sabbin hannu a industry." Ta yi yaƙe tana faɗin, "Babban jarumi, ko ka koma roƙo ne?" Ya yi dariya, "In dai ke ce na yarda na koma roƙon domin kin cancanci komai, Superstar." Ta yi yaƙe, "Ka daina gaya mini wannan sunan, sunan budurwarka ne fa." Ya fashe da dariya cikin tsokana. "Allah sarki budurwata, jiya ake gaya mini wai an tsince ta a titi ta sha ƙwaya ta yi manƙas, an kai ta gidan mahaukata domin sai surutai take yi." Gaban Aimana ya yanke ya faɗi, sai ta ji kamar ta fashe da kuka. Domin ta kula dukkan abin da ya faru ga Superstar yana ta bibiyarta. Amma insha Allah ita ba za ta yi ƙarkon kifi ba, domin za ta magance matsalarta a wannan karon. Cikin fargaba ta ce, "Wai kana ina ne?" "Ni ɗin ko kina nema na ne?" Ya ba ta amsa cikin tsokana. Ta ɓata fuska kamar yana gabanta, "Da gaske fa nake yi, don Allah kana ina?" "Yanzu dai haka ina wani guri ne, amma idan kina buƙatar ganina zan iya barin abin da nake yi na zo na same ki. Daman ina da labari mai zafi da zan ba ki." "Za ka zo nan gidana ne?" Ta tambaya da gaggawa. "I, ban awa ɗaya ga ni nan zuwa." Ya kashe wayar. Ta yi ɗan jim tana tunani, sai kuma ta miƙe tsaye ta fara kaiwa da komowa. Yau ba ta jin yunwa balle bacci. Burinta kawai ta samu mafita daga halin da take ciki. Ta gaji da sintiri da jira, sai ta nufi kujera ta zauna. Ta sanya wani fim ɗinta da bai jima da fita ba, da ban san shi ba, ta fara kallon fim ɗin cikin fargaba da damuwa. Domin wani son Yusuf ke ƙara shigarta. Ita da shi suka fito a fim ɗin, ta yi fina-finai da yawa da kuma jarumai kala-kala. Amma Yusuf shi ne jarumin da ta fi son aiki da shi. Mutane ma sun fi ganin dacewarsu a koda yaushe. Kiran wayarta ya fara shigowa, ta kalli wayar da sauri, sunan Alhaji Bala a kan sikirin ɗin. Ba ta ko son jin muryarsa don takaici. Don haka ta ɗauki wayar ta yi masa ɗan saƙo kaɗan. "I'm at location. I call you later." Ta wurgar da wayar gefe. Tana jin shigowar amsar saƙon amma ba ta duba ba ta share. Daidai lokacin ta jiyo tsayuwar mota, ta leƙa ta windon ɗakinta da sauri. Yusuf ne cikin wata shiga wacce ta zame masa jiki take kuma amsarsa. Yadika yake yi wa ɗinki irin na mutanen Pakistan, amma rigar tashi ƙarama ce kuma ba ta da faɗi. Ta ji daɗin ganin shi shi ɗaya, ta yi ajiyar zuciya ta koma ta zauna. Daidai lokacin da ya turo ƙofar ɗakin da sallama. Ta amsa tana kallon shi daga inda yake. Ya tsaya yana kallon ta ya ɗan ɓata fuska.
Kina da matsala Aimana, ke ko irin taryar masoyan nan ba ki iya ba? Ki taso da gudu ki zo ki ɗane ni na wulwula ki kawai irin na Indiyawa. Ta fashe da dariya saboda yadda ya yi wani juyi da hannunsa. Ta ce, kwantar da hankali, lokacin yin hakan ya kusa. Amma dai zauna mu yi wata magana tukunna. Babu musu ya zauna a kusa da ita ta kalle shi ta ce, kafin mu fara hira, me kake buƙatar sha ko ci? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.